Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba za ta amince da tilastawa 'yan gudun hijirar Eritrea komawa yankin Tigray na Ethiopia ba. Yayin da ƙasashe masu arziki suka soma yin allurar rigakafin cutar corona, matsakaita da ƙasashe matalauta kuwa sun damu ne game da koyaushe ne za su samu wannan allura. Za mu ga wata ungozomar da ke koyawa maza yadda ake reno a Najeriya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba za ta amince a tilastawa 'yan gudun hijirar Eritrea komawa yankin Tigray na Ethiopia ba. Hukumar na mai da martani ne ga sanarwar da Ethiopia ta fitar da ke cewa tana kwashe 'yan gudun hijirar Eritrea daga Addis Ababa zuwa wasu sansanoni biyu a yankin Tigray. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ya ce akwai rahotannin da ke cewa ana kashe 'yan gudun hijirar Eritrea a yankin na Tigray. Ana kuma sace su, sannan ana tilasta musu komawa ƙasarsu ta asali. Ethiopia dai ta musanta zarge-zargen cewa rikici a Tigray din na hana kai kayan agaji ga fararen hula. Amma wani mai magana da yawan Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa halin da ake ciki ya yi muni.
The UN Refugee Agency has
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta karɓi rahotanni masu tayar da hankali na 'yan gudun hijira na barin sansanoni a Tigray saboda tashin hankali da rashin abinci da kuma ayyukan kula da su. Abincin da ake baiwa mutanen da aka raba daga gidajensu ya ƙare. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙawayenmu ba su samu damar kaiwa ga sansanoni huɗu da 'yan gudun hijirar Eritrea 96,000 suke zama a ciki ba. Yanayin zai ƙara zama mai muni idan ma'aikatan jin ƙai ba su samu damar kaiwa ga sansanonin don kai kayan abinci ba.
To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yayin da aka soma rarraba allurar rigakafin cutar corona a faɗin Birtaniya, sannan ake dab da soma hakan Amurka ma, ƙasashe da dama ne ke tunanin yaushe ne za su ga wannan allurar rigakafin. Masu fafutuka dai sun yi iƙirarin cewa wasu ƙasashe ne 'yan kaɗan ke siya allurar suna kuma ɓoye su. Don haka BBC ta yi magana da mutanen da suke cikin shirin samarwa da ƙasashen Pakistan da Mexico allurar rigakafin, waɗanda ke buƙatar ɗaruruwan miliyoyin magungunan allurar domin daƙile cutar, domin sanin shirin da suke da shi na tabbatar da cewa sauran ƙasashen duniya ma allurar ta kai gare su. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
A wani mako da kimiyyar allurar rigakafi ke tashe, waɗannan masana a Pakistan na gudanar da gwaje-gwaje a madadin kamfanin China na CanSino Bio. Sai dai ba kowa ke zumuɗi ba. Lois Chingandu ta damu.
We see ourselves as really at the back of the queue.
A gaskiya ƙasashenmu na sahun baya. Ban san lokacin da za mu samu rigakafin cutar corona ba. Idan yau na kamu da ƙwayar cutar, zan iya mutuwa.
A matsayinta na wadda ke da hannu a shirin rigakafin ƙwayar cutar HIV a Zimbabwe, tana jin ana cikin wani lokaci irin wanda aka gani a baya, inda galibin jama'ar ƙasar ba su iya sayan maganin rigakafin cutar ta HIV ba.
Eventually, when they,
Lokacin da ƙasashen da suka fi arziki suka yanke shawarar taimakawa ƙasashe matalauta, to a lokacin ne za mu samu rigakafin.
Wasu ƙasashe masu arziki dai sun yi odar alluran kafin ma a kammala su, kuma sun sayi fiye da adadin da al'ummominsu ke buƙata.
I know that there are countries that have
Na san akwai ƙasashen da suka biya kuɗaɗensu kamin ma a fara sayar da rigakafin a kasuwa, kuma adadin alluran ya ninka yawan al'ummominsu sau bakwai ko takwas ko ma 10. Hakan bai kamata ba.
Sai dai akwai wani gagarumin shiri da zai iya taimakawa. COVAX shiri ne da ke samun goyon bayan Hukumar Lafiya ta Duniya da wasu ƙungiyoyin lafiya na ƙasa da ƙasa. Ya zuwa yanzu ƙasashe 189 ne ke da hannu a shirin. 92 daga cikinsu matalauta ne ko masu matsakaicin tattalin arziki. Kuma sai masu bayar da agaji sun biya musu rigakafin. Ya zuwa yanzu dai sun kulle yarjejeniya akan cinikin rigakafi uku daban-daban. Sai dai shirin na COVAX zai ɗauki nauyin kashi 20 cikin 100 ne na rigakafin da ƙasashe matalauta ke buƙata.
Everybody is going for a finite Pie, and so the pie is fixed for now.
Kowa na nema ne ido rufe, gashi allurar na da karanci a yanzu. Kowa na son samun nasa kasan, don haka a fili take cewa za a yi ta wasoso. Ba shakka akwai siyasa a cikin al'amarin, kuma an shafe watanni da dama hakan na faruwa.
Daga ƙarshe dai an fara aiki da allurar rigakafin cutar ta COVID. Sai dai ga alama galibin ƙasashen duniya sai sun jira kafin su samu nasu kasan.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babban mai gabatar da kara ta kotun manyan laifuka ta duniya ta ce za ta nemi da a gudanar da cikakken bincike game da ko ƙungiyar Boko Haram ta aikata laifukan yaƙi da laifuka akan bil'adama a tsawon lokacin da ƙungiyar ta kwashe tana ɗauki ba daɗi da gwamnatin Najeriya. Laifukan dai sun haɗa da kisa da fyaɗe da kuma bautarwa. An yankewa wani mamba ƙungiyar Hezbollah da aka samu da laifin kisan tsohon firaministan Lebanon Rafik Hariri hukuncin ɗaurin rai da rai 5 a kurkuku. Kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman ga Lebanon da ke Netherlands ta samu Salim Ayash da laifin kisa. An kashe Rafik Hariri ne tare da wasu mutum 21 a wani harin kunar bakin wake na mota a Beirut a shekarar 2005. To wata ma'aikaciyar jinya 'yar Najeriya kuma ungozoma na ƙoƙarin canza al'adar nan da aka saba gani na reno a Najeriya. Tolu Adeleke ta ƙirƙiro da azuzuwan koyawa maza da suke tsammanin samun 'ya'ya yadda za su kula da jariran da aka haifa. Tana son ganin ana damawa da maza sosai wajen kula da jariran.
Hannu ɗaya a ƙarƙashin wuya, ɗayan kuma a kan jiki. Kai, dakata, ka kashe jaririnka. Kama wuyansa.
Hold his neck. I really want dad.
Ina son ganin iyaye maza sun taka rawa sosai a rayuwar jariransu tun daga ɗaukar cikin.
So my name's
Sunana Tolulope Adeleke Ire, kowa na kira na da Tolu Ungozoma.
In Nigeria, I find that
A Najeriya na gano cewa a zahiri an bar maza a baya, wake tunanin iyaye maza, don haka don me ba za mu jawo su ba a dama da su. Wannan ne yasa muke koya musu darussan goyon ciki.
Tolu ƙwararriyar nas ce kuma ungozoma wadda ta koma Najeriya daga Birtaniya. Tana koya wa maza abubuwan da ya kamata su sani game da juna biyu da haihuwa da kuma yadda za su kula da jariransu.
I'm really excited to
Ina jin daɗin ganin yadda maza ke yi wa jarirai ƙunzugu da kuma wanka. Na tabbata cewa da yawansu ba su taɓa yi wa jariri wanka ba.
Ban yi tsammanin zan koyi goyon ciki da yi wa jariri wanka ba. A garinmu namiji baya wankan jariri, aikin mata ne.
I don't feel I've yet understood.
Bana jin cewa kawo yanzu na fahimci tunanin mazan Najeriya. Da na fahimta, to da na san yadda zan yi in jawo dukkansu zuwa ajin koyon goyon ciki.
This is a newborn
Wannan jariri ne da ba a daɗe da haihuwarsa ba, mai rauni, ko ka san cewa zai iya karyewa idan kai haka? Mahaifiyata ma tana yin haka. A'a, don Allah.
So the most surprising thing about the class was
Abin da ya fi bani mamaki a ajin shine wasu abubuwan da suke yi a al'ada, kamar shafa jariri man inji. Wani abin ban mamakin kuma shine yadda mutane da yawa suka yi amanna cewa shayar da jariri nonon uwa kawai na nufin a ƙarawa nonon ruwa. Wannan yasa na ɗan fahimci dalilin da yasa yara masu yawa ke fama da tamowa.
Wasu na ganin cewa raka matarka zuwa koyon goyon ciki zunubi ne ko kuma abu marar kyau, amma ina son yin hakan kuma ina yin hakan.
I feel that over time
Ina jin cewa akwai abubuwan da za su koya game da goyon cikin waɗanda za su yi amfani da su a nan gaba.
So I want it to be a norm that
Ina son ganin goyon cikin ya zama abin da maza da mata suke yi a tare.
We think together. Yes.
To a gasar Premier League, a wasan da ake a daren yau, Leeds United na wasa da West Ham. Akwai kuma wasanni da yawa kuma da za a yi a ƙarshen wannan makon. A ranar Asabar Manchester United za ta karɓi bakoncin Man City, sannan Everton za ta karɓi bakoncin Chelsea. A ranar Lahadi kuma cikin wasannin akwai Crystal Palace da Tottenham. To ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.